لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'il Muhammadiyya wal Khasa'il Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi, a nan masallacin Sabo Bawro Street cikin garin Jimeta Yola. Yau insha Allah za mu yi darasi na 29, sai dai ban san inda za mu tashi ba, amma muna babin da ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo dangane da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 296, hadisi na 296. حدثنا أبو عيسى نتوى حدثنا هارون بن إسحاق قال أنبأنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة، فقال: من هذه؟ قلت: فلانة لا تنام الليل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم من الأعمال ما تطيقون، فوالله لا يمل الله حتى تملوا. وكان أحب ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Wani hadisi ingantacce ne, kuma Bukhari da Muslim masu ruwaito shi. Hadisin Harun bin Ishaq daga Abda daga Hisham bin Urwa daga babansa shine Urwatu bin Zubair, ana Aisha daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat tace: dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sama ya shiga wurina, wato ya zo wurina, wa indi imra'atun, a tare da ni akwai wata mata. Faqala, sai ce: man hadhihi? Wannan fa wace ce? Wace mata ne? Wace baƙuwa kika yi? Kultu, Aisha tace sai na ce: fulanatun, wance ce, la tanamu laila, ba ta bacci da daddare, kullun qiyamul layl, kwana sallah take, ma'ana wata baiwar Allah ce mai ibada, ita ba ta bacci da daddare. Kaga wannan abun yabo ne ai a zahiri. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama sai ya ce: alaikum min al'amali ma tudiqun, ku dinga ɗaukan abin da za ku iya fa na ayyuka. Mutum kullum ba bacci da daddare ba zai iya ba, ba zai iya ba, zai wahalar da kansa. Saboda haka in za ku yi ibada, ku ɗauki daidai gwargwado wanda za ku yi a cikin nishaɗinku, amma ba ku ɗauki abin da ba za ku iya ba. Fa wallahi la yamallu Allah, ya ce na rantse da Allah, Allah bai zai yanke ba ku lada ba. Zahirin fasaran, bai zai kosa da ba ku lada ba, hatta tamallu, har sai kun kosa. Allah baya kosawa, sai dai yanke baka lada. Wa kana habbu zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abunda manzo sama ya fi so, alladhi yadumu alaihi sahibuhu, wanda mai shi yake dawwama a kansa. Idan ka ce kai kullum ba za ka yi bacci ba, qiyamul layli za ka dinga yi, wata ran ba za ka yi ba. Amma kullum ka tashi za ka yi nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu ko biyar, abin nan, ko shida ko takwas ko 10 ko 20, wannan za ka iya. Saboda ka ɗauki abin da za ka iya, amma kar ka ɗauki abin da ba za ka iya ba. Kamar yadda ya zo hadisi: ahabbul amali ila Allah adwamuhu wa in qalla, ko adwamuha wa in qalla. Abin da Allah ya fi so, abin da za ka dawwama kana yi. Ai in kana yi kaɗan kaɗan zai taru yayi yawa. Amma in yau ka yi, gobe ba za ka yi ba, yau ka yi, gobe ba za ka yi, ko ma ka yi kwanaki ma ba za ka yi ba, to me yawan da ka yi fa, in fashin da ka yi ɗin sai zama bai cike wannan gurbin ba. Sannan kuma in kullum kana yi, ko da kaɗan kaɗan ne, koyaushe kana ganawa da Ubangiji subhanahu wataala, kana tare da Allah. To da haka da aka ce wannan matan ai kwana sallah take, ita ba ta la tanamul layl, ba ta bacci. Sai maza su ce a'a, mutum ya ɗauki abin da zai iya, ya ɗauki daidai gwargwado. Ya zo a hadisi: inna hadha ad-dina matinun fa awghilu fihi bi rifqin wa lan yushadda ahadun fi ad-din illa ghalabahu. Wannan addini yana da ƙarfi, ku shige shi da sauƙi, ba mai tsanantawa a cikin addinin face addinin ya rinjaye shi. A ƙarshe sai ya zo ya daina me, ya daina ibadan ma gaba ɗaya, saboda ya ɗauke shi da zafi. To kaga shaidan yana iya shigo maka ta wannan, sai ka je addini ma ba da daɗi.
Kai kana ta yi kana shan wahala. Shine magabata suke cewa la tubghim nafsaka ibadatallah. Kar ka kima kanka bautan Allah, ma'ana kar ka yi ta ibada har ka ji baka so kuma abin da ya wuce nishaɗinka. Kada ka yi haka. Manzo sun ya ga wata igiya a masallaci, ya ce wannan igiyan ba ka ci ai wance ce, in tana ƙiyamun laili in ta ji ta gaji sai ta riƙe igiya. Manzo Allah ya ce a je a tsinke igiya. Mutum yayi abun da zai iya, fa yusalli ahadukum nishadahu. Mutum ya sallah gwargwadon nishaɗinsa. Kana marmari, kana marmari, shikenan kana jin daɗin ibadan kuma kana samun lada. Ba ka ji ka takura ba kuma Allah bai takura maka ba. So da in ka ce za ka yi da ƙarfi ƙarfi, to addini zai rinjaye ka. Wato har na hararo wani mutum yana garin nan lokacin da Zakzaky ya fara da'awansa ta shari'ar Qur'ani ba ta Shi'a ba, dan daga baya shigar da maganar Shi'a. To ko wanda suka amsa masa da gaske suke yi a yi shari'ar Qur'ani a Najeriya. Amma sai aka zo da wani zafin da duk wani shugaba ma ganin sa ake kafuri ne kawai. Duk kai in ba wannan hanyar kake ba ma wani yana ganin ka kawai kai dan wuta ne kawai. Ya dinga tsanantawa, ya dinga tsananta, gashi dama akwai jahilci. Yana tabbatar muku yanzu haka dan wiwi ne, shaye-shaye yake yi. Da kuma gani yake kowa ma ba addini yake ba, shine mai addini. To kaga shi addinin Allah ba a yin sa da haka. Shi yasa ilimi kawai shine a gaba. Babu wani abu sama da fahimtar addini a musulunci, don sai ka fahimce shi zaka iya yin sa yadda ya kamata. Amma ba haka ba, shaidan ne zai kai kai baro ka kawai, sai ka je ka wuce addini kai baka sani ba. Ko ka ji addini ma ya takura maka, kuma kai ka takura wa kanka, sai ka zo ka fita. Ko kuma ka daina ibadan ma kwata-kwata, ka sa ka dawo mutumin banza da bayan da kai mutumin kirki ne. To amma idan ka ɗauki abin da za ka iya yi daidai gwargwado, in akwai buƙatan ka ƙara, ka ƙara, in babu kuma wannan ɗin ya ishe ka. Ran da kake da nishaɗi ka ƙara, nan da baka da shi ɗan abin da ka ɗaukan nan dai, in dai ka yi don Allah, to zai amfane ka, ya isa ya tseratar da kai gobe kiyama. Duk abu na wajibi dai wannan dole ka yi shi, muna magana na nafila. So da haka manzo sun ce walan yushadda dina ahadun illa ghalaba, ba wanda zai tsananta, ba mutum ɗaya da zai tsananta a addini face addini ya rinjaye shi, sai da kuma babu me, babu addini. To shari'a ita ta san wurin da za ka yi tsananta da inda za ka yi sassauci, wurin da za ka yi zafi da inda za ka yi sanyi, duk shari'a ne. So da haka ilimi ne yake koya maka yadda za ka yi addini. Amma duk mai yi da ka a bisa jahilci kuma akwai son addinin a tare da shi, to ko shakka babu wannan zai zo ya wuce addini, zai zo ya kauce hanya kuma ya zama ba ma addini yake ba, wani abu daban yake. Wa kana habbu zalika ila sallallahu alladhi yadumu alaihi shaibu, wanda kake dawwama kana yi shine wanda Allah zai baka ladansa, wanda kai kana da lada, wanda ka yanke baka yi ba kuma baka da lada. حديث نقبة حدثنا أبو هشام محمد بن يزيد الرفاعي قال حدثنا ابن فضيل عن الأعمش عن أبي صالح قال سألت عائشة وأم سلمة وأي العمل كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قالتا ما ديم عليه وإن قل. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. Hadisin Abu Hisham Muhammad bin Yazid daga Ibn Fudail daga Al'amash daga Abi Salih qala ya ce sa'altu Aisha, tana tambayi Aisha wa Umma Salama da Ummu Salama matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali kana ahabba ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi so kai tai kai tai sai ya kure ka daga baya ka daina, can daga baya ka zo ka yi, ko kuma ka dinga yin daidai daidai kaɗan kaɗan. Qalata dukkanin su biyun suka ce ma dima alaihi, abinda aka dawwama ana yi, ai ma dawama alaihi sahibu, wanda mai yi ya dawwama yana yi, wa in qalla ko da kaɗan. Ka ɗauki nafila raka'a hurhudu kullum kai witiri da daddare, ya fi akan wata ran kai 20 sai kai gobe ba kai ba, jibi kuma ba kai ba. In karatun Qur'ani ne ka ɗauka daidai gwargwado, daidai gwargwado, ok ba waya ta wani, daidai gwargwado abin da za ka iya, ba ka yi da yawa wata ran sai kai kwanaki kuma ba ka yi ba. Haka nan ko me za ka yi na ibada wanda mai yin sa ya dawwama a kansa ko da ɗan kaɗan ne. Hadisi na gaba haddasana wannan sai Aisha ta ce idan ta kasance idan za ta yi aiki tana lizimtan aiki, wato sai ta ɗau daidai gwargwado wanda za ta dinga, wato wanda za ta dinga lizimtanta.
Za ta dinga lizimtansa. Kamar yanzu misali ka ɗauki sallan walaha, sai ka ɗauki daidai yadda za ka iya kullum ka dinga yi, ko nafila raka ko biyu ne ko huɗu ne, haka ƙiyamun lailinka, haka wasu abubuwa na zikirinka ko abubuwa na karatun Alƙur'ani da sauransu. Hadisi na gaba: حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن قرة عن عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن حميد قال: سمعت عوف بن مالك يقول: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فاستاك ثم توضأ ثم قام يصلي فقمت معه، فبدأ فاستفتح البقرة، فلا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأل، ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ، ثم ركع فمكث راكعا بقدر قيامه، ويقول في ركوعه: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، ثم سجد بقدر ركوعه، ويقول في سجوده: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، ثم قرأ آل عمران، ثم سورة سورة، يفعل مثل ذلك. Shi ma na hadisi ingantacce ne, hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Ahmad banda Tirmidhi. Hadisin Muhammad bin Ishaq daga Abdullahi bin Saleh daga Muawiyah bin Qurra, ko bin Saleh ne, daga Muawiyah ibn Saleh, ba bin Qurra ba, bin Qurra yana gaba. An Amr bin Qais annahu sami'a Asim ibn Humayd, yaji Asim dan Humayd kale ya ce: sami'tu Auf ibn Malik, naji Auf dan Malik ya kulu yana cewa: kuntu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzala sallallahu alaihi lailatan, wani dare, fastaka, sai ya aswaki, thumma tawadda, sannan ya alwala, thumma qama yusalli, sannan sai ya tashi kuma ya kama sallah, fa qumtu ma'ahu, sai na tashi tare da shi, ni ma in bi shi sallah, sallan nafila ne. Fa bada, sai fara, fastaftaha al-baqara, sai buɗe suratul baqara, ya fara karatun daga suratul baqara, karatun qira'a raka'an farko. Fala yamurru bi ayati rahmatin, bai baya wuce wata aya ta rahama illa wa kafa, face ya tsaya, fasa ala, ya tambayi wannan rahama. Ma duk inda aka ba da kisan aljanna ko wani abu na ramar Ubangiji ta'ala, to sai dakatar da kira'an ya roƙi Allah ta'ala ya bashi wannan rahama. Ya halatta a sallan nafila ka dinga yin haka. Wala yamurru bi ayati azabin, ba ya shuɗe wata aya ta azaba illa wa qafa sifati, ya tsaya, fata'awwaza, ya nemi tsari daga wannan azaba. Inda aka yi bayanin azabar wutan jahannama ko lahira, to zai tsaya ce Allah kare shi daga wannan, sai ci gaba da kira'a. Thumma raka'a, kenan ya sauke Ali Imran nan bakaran gaba ɗayanta tare da wannan tsaye-tsaye. Thumma raka'a, sannan ya ruku'u, fa makasa raki'an, ya daɗe a ruku'un, bi qadari qiyamihi, gurgudun tsayuwansa, gurgudun da za a karanta suratu al-baqara, shi ma ruku'un. Wa yaqulu fi ruku'ihi, sai na je yana faɗa a cikin ruku'insa: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama. Ina ta maimaita wannan: subhana dhil jabaruti, tsarki ya tabbatar ma ma'abocin rinjaye, wal malakuti, da mulki, wal kibriya, da girma ko da nuna isa, wal azamati, da girma. Thumma sajada, sannan sujada, bi qadari ruku'ihi, gurgudun ruku'insa shi ma sujada. Wa yaqulu, yana faɗa, fi sujudi, a sujadansa: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama, kaman wancan, kaman na ruku'u kenan. Wannan ana faɗa a ruku'u, ana faɗa a sujjada. Thumma qara ala Imrana, sannan ya karanta suratu Ali Imrana kenan raka'a ta gaba. Thumma suratan, sannan ya karanta sura ta gaba, wata sura ita ce Nisa'i. Suratan sura, ma'ana thumma suratan sura, sannan ya dinga karanta sura sura, ya karanta Nisa'i, ya karanta Al-Ma'ida, kuma dukkanin su yaf'alu mithla dhalik, yana aikata irin haka. Ma'ana in yazo ayan rahama ya tsaya ya roka, in yazo ayan azaba ya tsaya nemi tsari daga azaban, a haka har a gama. Saboda haka kenan kowace raka'a doguwar sura cikin wa'annan dogayen surori. Qiyamul laili manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce fastaka, yayi aswaki, thumma tawadda, sannan alwala, thumma qama yusalli, sannan ya tashi yayi sallah. Ana son aswaki lokacin da mutum ya zo yin alwala. Sannan ana sunnanta aswaki a lokacin da ka zo yin sallah. To amma nan sai aka ce yayi aswaki, yayi alwala, sannan yayi sallah, ba a ce yayi wani aswakin kafin yayi sallah ba. Wannan shi ke nuna a sai an sunnanta yin aswaki lokacin sallah in ka daɗe da yin alwala. Ma'ana ka yi aswakin lokacin alwala kuma ya ɗan daɗe, To sai ka yi aswaki lokacin sallah. Amma ka yi aswaki ka yi alwala, daga yin alwalanka za ka tada sallah, ba wani aswakin da za ka sake. Haka malamai suka ce. To wannan yana nuna maka mahimmancin aswaki. Manzo Allah sama lokacin da ya zo barin duniya ma ya ce a bashi aswaki, aswaki. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta rawaito, lokacin tana yana kan cinyanta, yana rashin lafiyan rasuwa, ya kusa ya rasu ma, sai ga Abdurrahman bin Abi Bakar yana yin aswaki, sai daga idon sai kalli Abdurrahman. Sai Aisha ta ce, "Kana son aswakin ne?" Sai nuni yana so. Sai ta karɓi aswakin, ta dan dandake shi da haƙorinta don ya yi laushi, sai ta bashi kuma ya aswaki. Ta ce bai taɓa yin aswaki mai kyau irin wannan ba. Kuma daga wannan bai tashi ba sai ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo babin rasuwansa. Wannan yana nuna maka muhimmancin aswaki. Sannan nan aswaki lokacin alwala, kafin a yi alwala, kafin a yi alwala, kamar yadda ya zo a hadisi, laula an ashqa ala ummati la amartum bisiwaki ma'a kulli wudu'i. Ba don kar in tsananta al'ummata ba, da sai in wajabta musu yin aswaki a yayin kowace alwala, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama duk lokacin da zaka yi alwala sai ka yi aswaki. Yace to in ne haka na tsanantawa al'ummata, yasa ban wajabta musu ba. To yaushe ake aswakin? Kafin me? Kafin alwala. Sai ka yi aswakin ka ka gama, shikenan sai ka yi alwalan ka. In ka zo alwala me za ka yi? Kurkure baki. Me kurkure baki? Shine ka sa ruwa a bakinka sai ka tofar. Ka sa ruwa a bakinka, ka girgiza, ka girgiza, ka tofar. To sai malamai suka ce idan baka samu itacen da za ka yi aswaki da shi ba, don aswaki ana da itace kala kala, wanda ya fi daraja shine arak. Arak sunan aswakin, ana sai da shi a Saudiya, nan ma za a samu. Don baka samu ba, da kowane itace kana iya, inda zai tsaftace maka, ko da darbejiya ne, ya goge ma haƙorinka. To suka ce wa illan ya je fa bi usbi'ihi, idan bai samu ba kuma yayi da me? Da yar yatsansa. Aw bi shay'in khashinin, ko ne mai dan gautsi gautsi wanda zai wanke maka haƙorinka. To da aka ce kai da yatsanka, yaushe za ka yi da yatsanka ne? Lokacin da ka zo kurkure baki ka sa yatsanka? Kamar yadda shi aswakin ake yin sa kafin alwala, to in ka rasa aswakin, shi ma na yatsan kafin alwala ne za ka yi, ka goge, ka goge haƙorinka, shikenan ka yi kaman ka yi aswaki kenan. Sannan in ka zo alwala kawai shine ka yi madmada. Madmada kuwa shine an taj'ala al-ma'a fi fika fatumadmiduhu, ay fatuharrikuhu thumma tamujjuhu. Ka sa ruwan, ka mammotsa ruwan, sai ka tofar ba tare da ka sa yatsanka ba. Za ka kawai ka sa ruwa ka tofar, kawai ka girgiza ka tofar. In za ka yi aswaki da yatsa, ka yi kafin ka fara alwala. Inda itace za ka yi, ka yi kafin ka fara alwala. Na fatan mun bayyana. To sai kuma aswaki lokacin sallah, shi ma hadisi, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Ba don karin su tsananta al'umma ta wala na umarce su da yin aswaki yayin kowace sallah. Kaga shi wannan na alwala daban, wannan daban. Amma sai dai in daga yin alwalan za ka yi sallah kuma ka yi aswakin, to yanzu ba sai ka sake wani aswaki ba. Amma ya dan aka dan samu dan tazara, ka yi na alwala, sai bayan wani lokaci za ka yi sallah, ko kuma ka yi na alwalan la'asar, azahar, yanzu la'asar kana da alwalanka za ka yi sallah, to sai ka yi aswaki, sai ka yi wannan aswaki, saboda wannan hadisin da muka karanta. To sai kuma lokacin da za ka yi karatun Alƙur'ani, shi ma na son ka yi aswaki saboda ka gyara bakinka. Mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi, kar su ji warin bakinka a lokacin da kake ƙira'a. Sannan haka na lokacin da za ka yi bacci ana son ka yi aswaki, ko in ka tashi daga wato ainihin bacci, kamar yadda manzo sama yake, yana tashi daga bacci sai ya fara da aswaki. Ya fi nishaɗi, ka tsaftace bakinka. Ka duk lokacin da bakinka ya canja, ko abinci ka ci ko wani abu haka da ya makale a ƙorinka, to sunna ne ka yi aswaki. Ka goge bakinka, wanke bakinka sosai, ka goge. Ya zo hadisi, as-siwaku matahharatun lil fami wa mardatun lirrabb. Shi aswaki yana tsaftace baki kuma yana sa Allah ya yarda da kai, yana jawo yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda kai mai tsafta ne. Addinin Musulunci addinin tsafta ne. Yawa, in haƙoranka sun yi fusa, aswaki bai zai goge ba, to ka je wajen likitan haƙori ya wanke maka.
Akwai abin da ake amfani da shi, wani chemical za su sa maka su goge maka haƙorinka fes, sai ka ci gaba da asuwakinka kawai. Can bayan shekara 1 ko 2, in suka yi wani gantsa kuka saboda asuwakinka ko makilin ɗinka ba mai kyau ba ne kake amfani da shi, ka je a sake wanke maka a asibiti tsaf, za ka ga haƙorinka ya fita. Sai ka ci gaba da me? Ka ci gaba da abun nan, ka ci gaba da aswakinka. Saboda za ka ga wani abun nan dotti ya yi kusa a haƙoransa, amma bai tina ya je asibiti a wanke masa ma. Don aswakin bai zai cire ba, makilin bai zai cire ba. Me zai cire shine akwai wani chemical da suke amfani da shi a wanke maka tsaf, har a sa maka wani abu da zai yi haƙoran da su dinga ƙyalli-ƙyalli, shine at-talmi'. A wanke, a tsaftace, a sa maka abun da zai dinga ƙyalli-ƙyalli. Ko a shekara 2 kai sau ɗaya, abun da ɗan tsada, amma dai a shekara 2 ka kai sau ɗaya in baka da, in kana da hali ko duk shekara kai. Na ba da muna fahimta. Musamman in kana cin wasu abubuwa da suke sa haƙoranka dotti, ko baƙin shayin nan da muke sha yana sa haƙorin mutum ya dishi. To lokacin makilin ɗin ko aswakin ba lallai cire ma shi yanda ake so ba. Amma dai aswaki in koyaushe kana yi, shi kuma ya fi komi ma fitarwa. Na'am. Wannan shine muhimmancin aswaki. Sannan sai a cikin addu'an nan, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Kalman al kibriya da Hausa girman kai. Mene girman kai? Nuna isa. Nuna isa. To idan ka ce nuna isa, kaga wannan ɗan sassauta mata kenan. Amma ka ce girman kai, dama abin da zai zo kwakwalwar mutum kawai abu ne mara kyau. To kalmar alkibriya'u siffa ne na Ubangiji ta'ala, ma'ana Allah ta'ala yana nuna isa, kuma shi ne ya cancanta ya nuna isa ɗin. Duk wani wanda zai nuna shi wani ne nuna isa, a'a, bai kai ba, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala yana da alkibriya'u, saboda babu wani sama da shi, yana da nuna isa, kuma ya cancanci hakan ɗin, ya cancanta. Shi yasa ya zo a hadisi ya ce, "Alkibriya'u rida'i wal azamatu izari, wa man yunazi'uni shay'an minhuma azabtuhu binari." A wata riwayan, alqaituhu fin nari. Yace nuna isa wannan mayafina ne, nuna girma gyautona ne. Duk wanda ya nemi ya ɗauki ɗaya daga cikin wa'innan siffofin nawa, zan jefa shi a cikin wuta. Hadisi kudusi. So da haka Allah ta'ala shi ne ya isa, kuma shi ya isa ya nuna isa. Amma ɗan adam ajizi ne, tara ne bai cika goma ba. Amma Allah kuma mai iko ne akan komai. Inna Allah qadirun ala kulli shay. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, ba abin da yake gagaransa. Shi azizun ne, gagarau ne, kuma kabirun ne, wa huwal aliyul kabir. Maɗaukaki ne kuma mai girma. So Allah ta'ala shine mai yin alfahari, shine mai nuna isa. Amma kai bai halatta kana alfahari kana nuna isa ba. Kai waye? Kai dan adam ne, kai ba komai ba ne. To in ka ɗauki wannan kamar wata siffa ta Ubangiji ta'ala kake son ka yi wa kanka, kuma kai kake son ka ba wa kanka, kuma kai tara ne baka cika goma ba, akwai naƙasu a tare da kai, akwai tawaya a tare da kai. Ko ba hayan da kake zuwa kai ma kaga ya isa ai, ya isa tawaya. To wani nuna isa za ka yi da girman kai cewa kai wani ne? In zazzaɓi ya lulluɓe ka kana wayyo Allah, ka shiga uku. Dan abu kaɗan gaba ɗaya za ka rena kanka, kai da kanka za ka rena kanka. In masifa ta same ka, ka gane cewa kai ba komai ba ne. To wani ɗagawa za ka yi, wani nuna isa za ka yi? Amma Allah ta'ala shi kamili ne, babu tawaya a siffofinsa ko guda ɗaya, shi ne ya isa ya nuna isa. To in ka ɗauki wannan siffan, ka ɗau siffan Ubangiji ne subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda yake mai girman kai zan jefa shi a cikin wuta. Allah ta'ala ce, "Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada." Aljanna ta wanda ba su da girman kai ne. Duk mai girman kai wuta zai tafi. Aljanna ba tasa ba ne. Don wutan ma ta koka, ta ce ita me yasa ne sai masu girman kai suke shiganta? Wuta kuma ta ce masu kankan da kai. Allah ta'ala ya rarrashe su, ya ce ke wuta, azaba ce na tanade ta, saboda haka zan yi maganin masu nuna girman kai da ke ne. Ya kuma aljanna rahama ce, duk mai nuna shi ba komai ba ne zan tausaya masa in sa shi a ciki. Ya zo a hadisi, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba.
Wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, za ka samu wani mutum fa lokaci wani lokaci yana son tufafinsa fes fes, takalminsa fes fes, shi ma girman kai ne? Manzo sun ya ce wannan ba shine girman kai ba. Innal al-kibru batarul haqqi wa ghamdun nas, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne, yana son ado. Abin da ake cewa girman kai shine a gaya ma gaskiya ka ƙi yadda, kuma ka rena kowa, ka walakanta kowa, kai ne wani abu, kowa ba komai ba ne. Wannan shi ake cewa girman kai. Amma riganka fes fes, takalminka, hulanka, Allah yana son wannan. Allah mai ado ne, yana son ado. Wannan baya cikin ɓangaren girman kai. Saboda haka girman kai a ayyukanka da maganganunka yake fitowa. Ayyukanka da maganganunka, yanda kake magana in kai mai nuna isa ne an sani, yanda kake aikinka in kai mai nuna isa ne an sani. To duk wanda ya haka ba zai shiga aljanna. Ko ba wanda ya isa ya gaya maka gaskiya sai sa'anka ko wanda ya fi ka gaskiya. Wanda mai gaya ma gaskiya ba ka saurare shi ba, to wannan shi ma nau'i ne na girman kai. Sannan Ubangiji ta yana cewa la tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Kar ka dinga tafiya kana takama, shi ma nau'i ne na girman kai. Ba za ka iya tsaga ƙasa ba duk takamanka, duk dagun kanka baka isa ka kai duwatsu tsawo ba. To ina za ka je? Kai da ba ka yi wannan ba, ina za ka je? Wa kafi? Kar ka yi haka. Wala tusair khaddaka lin-nas, inna Allaha la yuhibbu kulla wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kar ka dinga dagun kai, kana tafiya kana daga kanka, kana nuna cewa kai wani ne, kana tafiya kana takama. Allah baya son mai takama, baya son mai alfahari. Bar mutane su dinga cewa kai ne, kai kaza ne, kai kaza ne, su faɗi darajanka, amma ba kai ne zaka dinga nunawa. Kana tafiya kana ɗagun kai, ba wanda ya isa ka saurare shi. Allah ta'ala ya hana wannan, haramun ne. Kuma duk mai yin irin wannan bai da kima a wajen mutane. In kaga wani yana maka ladabi, tsoronka kawai yake ji, ko yana son abun hannunka, ko yana tsoronka don mulkinka, ko wani abu yake tamani a wurinka, ko kuma don zaluncinka yake tsoronka, amma ba yana son ka har cikin zuciya ba ne, haushinka ma yake ji. Shine Farazdaq yake cewa wa kunna idza jabbaru sa'ara khaddahu darabnahu hatta tastaqima al-akhadi. Yace mu idan mai girman kai ya yi dagun kai, sai mu bugi ƙeyansa sai jijiyoyin wuyansa sun miƙe. Za ka yana tafiya na wani ɗagelgel, yana wani nuna isa, yana girman kai, sai ka ji kaman ka wanke shi da mari ta ƙeyansa ya je kife a ƙasa kawai. Eh, sai dai mutum bai zai ba ne, amma haka dole sai ka ji haushinsa. To waye shi? Shi waye? Dan adam ne, ba komai ba ne shi, miskini. An yi shi da digon mani, zai dawo a sa shi a ƙasa ya ruɓe, tsutsa ta sharɓa a tsakanin nan, kuma yana dakon ba haya, akwai ba haya a cikinsa, ba a ganinsa ne, sai ya je ya juye shi, shi ma yake gani. To kaga shi ba komai ba ne kenan. Saboda haka kar mutum ya siffantu da irin wannan siffa, ba siffa ce ta alkhairi ba. Allah ta'ala shi kaɗai yake da wannan. Babi na gaba, babu ma ja'a fi qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayanin yadda manzala sama yake qira'a, wato yake karatun Alqur'ani. Wa fihi thamaniyatu ahadith, akwai hadisai guda takwas. Hadisi na farko, haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth an ibn Abi Mulaikah an Ya'la ibn Malak أنه سأل أم سلمة عن قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هي تنعت قراءة مفسرة حرفا حرفا. Wannan hadisi ingantacce ne, Abu Dawud ma ruwaito shi da Imam Ahmad da kuma Al-Baihaqi. Abu Isa ya ce Qutayba ya bashi labari daga Al-Layth bin Abi Mulaika, daga Ya'la bin Malakin, bin Mamlakin ko bin Mamlakin, annahu sa'ala Umma Salama, ya tambayi Ummu Salama an qira'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga qira'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza hiya tan'atu. Ummu Salama matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tambaye ta, to yaya qira'an manzon Allah yake, ya yake karatu ne? Fa iza hiya, sai gashi ita tan'atu tana siffanta qira'atan, qira'a mufassaratan, abun bayyanarwa, harfan harfan, harafi harafi. Ma'ana sai gashi tana siffanta qira'an manzon Allah sallallahu alaihi dalla dalla. Ma'anan hadisin, ko dai ta yi qira'an ne, ta ce ga yadda manzon Allah yake qira'an, sai ta yi qira'an dalla dalla, kowane harafi yana fitowa. Ko kuma bayani ta yadda manzon sama yake qira'an sa, yana yi ne qira'atan mufassaratan, ay muwaddahatan, Qira'a abun bayyanarwa harfan harfan, kowane harafi sai ka ji shi. Kenan tartili yake yi, warattilil qur'ana tartilan. Saboda haka yana jeranta qira'a, kuma yana yin madda, yana yin waƙafi inda ya kamata a ja ana ja, inda za a tsaya a tsaya, inda za a yi numfashi a yi. Babu wani harafi da yake haɗewa. Saboda haka saɓanin wasu masu karatun mu ko musamman gardawa ko wasu daga cikin gardawa, mutum yana karatu baka jin ma harafin da yake faɗa, wasu harufan haɗiye su yake, ba a jin su. Yana yi, yana yi, yana yi kawai, kai dai kana jin motsi kawai. Gara yanzu an gyara abubuwa, alhamdulillah, akwai ci gaba. Amma har yanzu wani fa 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 yana ta gudu kawai, wani harafin bai fita ba, wata kalma ma baka san me ya faɗa ba. A to ba haka ake kira ba. Kowane harafi a ji shi. Idan mutum limanci yake yi, na bayansa ya dinga jin karatun dalla dalla, yana shigansa, in ya san fassara ya dinga jin fassara kamar Allah yana magana da shi ne, kaza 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 kaza. Wannan shine irin kira'an da ake buƙata kenan. Amma kira'an da zaka zo wasu kalmomin ba a san ma me ka faɗa ba, to wannan ba kira'a ce wanda wato ainihin ta dace da irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauri bai da wani amfani, kowane harafi lada 10 ne. Dan ka zo ka haɗe wani harafin baka faɗe shi ba, ka yi asarar lada 10, kuma ka ɓata karatun, kuma fassaran ba za ta fito a yanda ka karanta ɗin ba. Ba haka ake buƙata ba. To kar ka yi irin kira'an wani abun nan, wani babarbare. Na ji ya taɓa baku kisan, kuma wanda yasa nake ba da ita, wani babarbare ne ya bani kisan fa, babarbare ne ya bani kisan. Wai a Makka ne, a haramin Makka, da wani bafulatani da babarbare suna karatun Qur'ani. To sai wani balarabe yake taiwa bafulatanin gyara. In yi karatu ka ce a kaza za ka ce kuskure, yana ta masa gyara. Shi babarbare yana ta karatunsa, balarabe baya masa gyara. To bafulatani nan sai ya fusata, sai ce wa balarabe, ya ni ka rena ni ne, ni kake wa gyara, ba ka yi wa wannan gyara? Sai ce, ha, wannan din ma Qur'ani yake karantawa ne? Kaga wannan ai kalmomi ma yake haɗewa, ba harufa ba ke. Ai bai san Qur'ani yake karanta ba. Saboda haka in kana karatun Qur'ani, a ji cewa Qur'ani ake yi, kowa ya ji, har wanda bai san fassara, bai san Qur'ani bai ji cewa Qur'ani ne kake yi. Amma kada kai fa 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 fa. Na fatan muna fahimta. Allah ya sa wannan kissa ta inganta. Hadisi na gaba, haddasana Muhammad bin Bashar قال حدثنا وهب بن جرير بن حازم قال حدثنا أبي عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك كيف كانت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال مدا مدا. حديث محمد بن بشار daga Wahab bin Jarir, daga babansa Jarir bin Hazim kenan, daga Qatada qala radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce, qultu li Anas ibn Malik, nace wa Anas dan Malik, wanda ke Qatada tabi'i ne, Abu Qatada shine sahabi. Qultu ila Anas ibn Malik, nace wa Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kaifa kanat qira'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya qira'an manzo Allah sama ta kasance? Kala maddan, wato maddan ma'anansa abun ja ne, ai mamdudatan kenan, ya muddu ma yastahiqqul madda madda, wato duk abin da yake buƙatan ja yana ja, yana ja. Idan yana buƙatan harka biyu, harka biyu, in harka huɗu, harka huɗu, in harka shida, harka shida, ko dole ko kisar ko tawassul, duk yan ma'ana dai yana ƙira'an tare da ja, ba ka dinga kawai haɗiye ja'in ba, baka madda, baka ja inda yake buƙatan jawa. Shi ba haka yake ba, yana yin ta mamdudatan, wato abun ja. To kaga maddan akwai abun nan alwajibul muttasil, akwai aljaizul munfasil, akwai inda dole kai harka shida, akwai inda kuma in kai harka biyu ma yayi, ba sai ka ja da yawa ba. Almuhimmu duk inda ya zama wajibi ka ja, ka ja, kar ya zama baka ja ba, shine ma'anan maddan. Kalmar maddan masdari ne, amma ana nufin me? Ismul maf'ul, shine mamdud. Maddan ay mamdudatan, abun ja, amma asalin maddan ja kawai. Wato kamar wancan hadisin ne, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ay mardudun ake nufi.
Duk wanda ya aikin da ba mu muka ce ba, fa huwa raddun, shi abun mayarwa ne. Amma fassaran kalman shi mayarwa ne, ba mayarwa ake, ana nufin mardudu. Kaga an faɗi masdari, ana nufin ismu al-maf'ul. To ba kuma ridda ake nufi ba, don na ji wani malami yana fassara ta, yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikin da ba mu ka sa shi ba na ibada, ridda ne. Ina cewa ridda ne. A'a, inda haka sai a ce riddatun, fa huwa riddatun. Amma raddun ai mardu, ma'ana ba za a bashi lada ba. Ibada daga wurin Allah ne da manzalarsa suna. In ba aya ba hadisi, ko kai aikin banza kai, ba za a baka lada ba. So da haka inda ya kamata a ja a ja, inda bai kamata ba kuma kar a ja. Shi Qur'ani ba a wasa da shi. Yanzu akwai wasu mutane da za a ga a social media suna wasa da Qur'ani. Kaga suna ta rera shi yadda suka ga dama, suna daga kafa, suna bugawa, wai suna burgewa, suna ja inda ba a ja. Inda ake ja kuma wani wurin ba za su ja ba, musamman ja ɗin a wuce gona da iri ma wajen ja ɗin. To wannan wasa ne da Alƙur'ani, wasa ne da ƙira'a. Amma su suna ga burgewa ne, har wani ma yana manna masa kuɗi ya karanta Ƙur'ani yadda ya ga dama kawai. Wannan ya zama wasa. Saboda haka ba a wasa da Alƙur'ani. Kuskure ne masu yin irin wannan ƙira'an su ji tsoron Allah su daina yi. Yawa, don kayi don ka burge, amma za ka shiga cikin azaban Ubangiji subhanahu wataala. Saboda duk abubuwan mu ya zama riya. Wai karatun Qur'ani ma ba za a yi shi don Allah ba, sai dai a yi don a burge wani. Kuma karatun Qur'ani ibada ce mahaba, tsantsan ibada ne. Riya na shiga ka lalata al'amarinka. Amma mutum sai ya zo don ya burge kawai, ana ta zuga shi, yana ta ɓata karatun Alƙur'ani wai don ya yi murya mai daɗi. To wannan haramun ne, bai halatta ba. Hadisi na gaba: haddathana Ali ibn Hujr قال حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن أم سلمة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقدر قراءته، يقول: الحمد لله رب العالمين، ثم يقف، ثم يقول: الرحمن الرحيم، ثم يقف، وكان يقرأ مالك يوم الدين. Wannan hadisi ingantacce ne shi ma, Abu Dawud ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi da Ahmad. Hadisin Ali bin Hujr daga Yahya bin Sa'id daga Ibn Jurayj daga Ibn Abi Mulaika daga Ummi Salama radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace: kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuqaddi'u qira'atahu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yanke qira'arsa, yana yayyanka qira'ansa. Wato ba kawai tar in ya ɗauko Fatiha sai ya jira wala zalin ba, a yana yin ta aya aya. Duk inda waƙafi yake zai tsaya, inda aya ta ƙare zai tsaya. Ko da ayan gaba tana da alaƙa da ta baya, to zai tsaya in ƙarshen aya ya zo. Shine ma'anar yuqaddi'u qira'atahu, ay yaqifu ala ru'usil ayi wa in ta'allaqat bima ba'daha. Yana tsayawa ƙarshen aya, ko da cikaton maganan yana ayan gaba, sai ya tsaya a nan. Saboda haka shine ta yi misali, ya ƙulu, tana cewa, yana cewa: alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga aya ta ƙare. Sun mai kifu, sai ya tsaya dan tsayuwa dan kaɗan. Sun mai ƙulu, sannan sai ce: arrahmanir rahim. Kaga ya tsaya kenan. Sun mai kifu, sannan ya tsaya kafin ya ce maliki yawmiddin. Saboda haka aya aya haka yake karanta, tare da cewa ya halatta kai wasalu ka haɗa ayoyi da yawa, ya halatta. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ya halatta, amma kai dalla dalla, aya aya din, haka aka fi so, haka manzo Allah sa suma galibi yake. To nan da ya ce wa kana yaqra'u maliki yawmiddin, ya kasance yana karanta maliki yawmiddin. Me ma'anan wannan? Kenan ba maliki yawmiddin yake faɗa ba, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. To wannan wasu malayan suka ce suna ganin kaman akwai kuskure a nan, don Abu Isa ya ruwaito a cikin Jami'i Tirmizi, a cikin littafinsa Jami'i Tirmizi ya ruwaito wa kana ya qara'u maliki yawmiddin, maliki ba maliki ba, maliki yawmiddin. Suna ganin wannan masu rubutu ne wasu suka ɗan yi kuskure, suka sa alif ɗin nan, suka ce maliki, don wancan a sunan nasa ya ce maliki yawmiddin biduni alif. To amma ala ai halin, ko kuskure ne ko ba kuskure ba, ya halatta ka ce maliki yawmiddini, kuma ya halatta ka ce maliki yawmiddin.
Ƙira'o'i ne daban-daban. Ƙira'o'in guda biyu da suka shahara a nan Najeriya akwai Hafsu da Warshu. Hafsu yana cewa maliki yawmiddin, Warshu yana cewa maliki yawmiddin. Kowanne ya inganta kuma kusan ma'anan ɗaya ne. Saboda haka maliki yawmiddin mamallakin ranar sakamako, maliki yawmiddin mai sarauta, mai mulkin ranar sakamako. Kaga mulki ko akwai mallaka a cikinsa. To kenan manzo sama yana karatunsa aya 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 aya. حديث نقب حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال سألت عائشة رضي الله عنها عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم أكان يسر بالقراءة أم يجهر؟ قال كل ذلك قد كان يفعل، قد كان ربما أسر وربما جهر، فقلت الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. Wani hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ma rawaito shi. Hadisin Qutaybah ibn Sa'id daga Layth daga Mu'awiyah ibn Salih daga Abdullah ibn Abi Qais qala sa'altu Aisha radhiyallahu anha, ya ce na tambayi Aisha Allah ya daɗe ita an qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da qira'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akana yusirru bil qira'ati? Ya tambayi Aisha, manzo Allah yana sirranta qira'a ne in yana karatunsa ba a ji, am ya jahar ko yana bayyana? Qala tace kullu zalika qad kana yaf'alu, duk yana aikata haka. Wataran yana karatu ba za ka ji ba, wataran kuma za ka ji qira'ansa. Ya halatta ko kai karatunka a sirrance ko kai a bayyane, babu matsala, duk Allah zai baka lada. Fa qultu, ya ce sai nace, inji Ibnu Abi Qais, Abdullah ibn Abi Qais ya ce sai nace alhamdulillah alladhi ja'ala fil amri si'a, na gode wa Allah da ya sanya yalwa a cikin al'amari, wato da ya zama ya halatta kai karatunka a sirrance kuma ya halatta kai a bayyane. Don manzon sun wata yana yi a sirrance, wata yana yi a bayyane. To wanne yafi, a sirrance ko a bayyane? Wanne yafi? Malamai suka ce wanda yafi shine wanda zai sa maka khushu'i ya kore maka riya. Kaga idan inda kake tsoron riya ne, to sai kai a sirrance, kada riya ya shige ka kawai da wani ya ji ya zo yana yabon ka, ko kai kanka ma in kana yin ka dinga jin fa wane yana ji na fa, wane yana kaza kaza. A zo wucewa ana jin ka, kana jin daɗi, kana ƙara gyara murya da sauransu, sai a ce ka ɗan yi a hankali ya fi a sirrance, kar ya ta shige ka, wannan zai fi maka khushu'i. Inda ko baka tsoron riyan, yi da ƙarfin, yi a bayyane shi zai fi wato sa Ƙur'ani ya kama zuciyanka. To ka yi a bayyane ɗin, ka dinga yi a bayyane, za ka ji Ƙur'anin ya fi shiganka. Saboda haka kenan dai duk ƙira'an da za ta ƙara maka tsoron Allah da kusanci zuwa ga Allah ta'ala, to irin ta za ka yi. To kaga wannan kuma a hayanan ne fa, a hayanan wani lokacin za ka iya bayyane, wani lokacin kuma ya zama a sirrance shi yafi, wani lokacin a bayyane shi yafi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Hadisi na gaba haddathana Mahmud ibn Ghailan, Mahmud ibn Ghailan قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر عن أبي العلاء العبدي عن يحيى بن جعدة عن أم هاني قال كنت أسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل وأنا على عريشي. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, kuma Imam Ahmad ma ruwaito shi da Ibn Majah. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Waki, daga Mis'ar, daga Abul Ala, daga Yahya bin Ja'da, daga Ummu Hani radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita. Yar babban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qalat tace kuntu asma'u qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance nakan ji qira'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil laili da daddare, wa ana ala arishi, ni ina kan gadona. Wato yana qiyamul laili nakan ji qira'ansa ina kwance akan gadona, saboda yana bayyanawa. Kenan wata manzo sallallahu yana bayyana qira'ansa har wanda yake gidan yake wani ɗakin shi ma ya ji wannan qira'a din, wanda yake kusa da shi ya ji wannan qira'a din. So ya halatta ka bayyana, ya halatta kuma ka ɓoye, kamar yadda ya zo a hadisi cewa maza su yana yawo a cikin garin Madina, sai ya wuce ƙofar gidan Abubakar sai ya yana karatu ƙasa-ƙasa, sai ya wuce ƙofar gidan Umar ya je yana karatu da ƙarfi. Washe gari sai ya tambaye su, ya ce Umar ya aka je ya aka yi na ji, Abubakar ya aka yi kake cewa kake a hankali kira'anka? Sai ya ce laqad asma'tu man najaitu, ai wanda nake ganawa da shi din na jiyar da shi kira'a, yana jin me nake faɗa, shine Ubangiji subhanahu wataala. Ma'ana ba buƙatan wani ya ji kawai. To shi kuma Umar kai kuma aka ce Umar ya aka yi kake kira'anka da ƙarfi? Sai ce na yi haka ne li abun nan li uqidhu na'ima, abun nan li atrudu nauma wa uqidhu wasanana.
Yace na yaka ne don in kore bacci wa kaina, in ina da ƙarfi bacci bai zai zo min ba, kuma in tada mai bacci, wanda bai tashi qiyamul laili bai tashi shi ma ya kama qiyamul laili. Kaga kowanne akwai abin da manufa mai kyau. In kore shaidan sannan in tada mai bacci. Ni kaina shaidan shine baccin da zai sa shi ne. Saboda haka sai maza su sai ce to daidai ne, amma ka dan rage, ka rage muryanka, kai ko Abubakar ka dan daga ka tsaka tsaki kenan ko. Wasu ka ce tsaka tsakin shi yafi akan sirranta gaba ɗaya da kuma bayyanawa da ƙarfi, amma kowanne dai da mahallinsa. In kai liman ne kaga ana kana buƙatan ma mu su ji ƙira'anka, in kuma kai kaɗai za ka yi ka ɗan bayyana daidai gwargwado, in hakan ya fi maka nishaɗi da khushu'i. Arishi, al'arish shine me? Shine as-sarir, wato abin nan gado ake nufi a nan, gado irin gadon da za a yi shi kamar wata rumfa haka, gado da za a yi shi kamar rumfa sai a zauna a abin nan a kansa, shine arish ko al'arish. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن معاوية بن قرة قال سمعت عبد الله بن مغفل رضي الله عنه يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته يوم الفتح وهو يقرأ إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال فقرأ ورجع. قال وقال معاوية بن قرة لولا أن يجتمع الناس علي لأخذت لكم في ذلك الصوت أو قال اللحن. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Abu Dawud As-Sijistani daga Shu'ba daga Muawiyah bin Qurra, tabi'i ne. Kala ya ce samitu Abdullah bin Mughaffal, na ji Abdullah dan Mughaffal yaqulu, yana cewa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi ala naqati, akan taguwarsa ta macen raƙumi, yawmal fatahi, ranan da aka buɗe garin Makka da yaƙi, wa huwa yaqra'u, yana karanta inna fatana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Yana karanta wannan. Kala sai ya ce faqara'a, sai ya karanta, waraja'a, ya kai kawo da muryansa. Shine ma'anan raja'a, tarji. Kana yi kaman ka ce inna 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 fatahna laka fathan mubina, kana yi kana dan abun nan maimaitawa. Don haka Abdullahi bin Mughaffal ya fassara shi da a a a al al alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka zaka iya maimaita wani harafi na farko sai ka ci gaba da karatu, ko kuma kalma ta farko, alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin, kana ci kana abun nan, kana maimaita wani abu. Shine ma'anan tarji'i, inda ya kamata kayi kayi. Ko kuma in ka je ƙarshe ka ga kaman ba wurin waƙafi ba ne, sai ka sake dawowa, sai ka ɗauko farkon magana, sai ka wuce kawai ka je ka tafi, kamar da galibi za ku ga ana wannan. Qala ya ce wa qala Muawiyah bin Qurra, Muawiyah bin Qurra sai ya ce laula a nan yajtami'a an-nasu alayya, ba don kar mutane su zo su min cincirindo ba, la akhastu lakum fi dhalika as-sawt, da na fara muku wannan sautin na manzo Allah sallallahu alaihi yanda yake karatu. Don Abdullah bin Mughaffal ya karanta masa yanda manzo Allah yake karatu. Yace to ba don kada in yi wannan ba ku zo ku taru mini ku ce kuna son yi ta muku wannan kira'a ba, da sai na yi. Amma sai bai yi ba. Dala da wani dan bid'a ne ya samu wannan. Ba yayi ta yi kawai dinga ana gayyatansa gari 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 kawai ana kewaye shi yana yi, sai ya zama ma jarinsa kawai. So da ka magabata ɓoye abu suke, duk abin da zai sa kai ka nuna kai wani ne ko koriye ya shige ka, to suna gudun sa ne. Wannan shine ka'ida, kuma wannan shine alaman tsoron Allah da imani. Uwaisun al-Qarani, manzon sama ne ya ce wa sahabbai za a yi wani mutum a Yaman, duk wanda ya samu daman ya masa addu'a to ya da shi ya nemi ya masa addu'a, waliyin Allah ne. Sai na Umar yana ta tambaya tambaya, wannan miskinin waye, har wata ran ya zo aikin haji. Sai na Umar ya ce ka mini addu'a, ka nema mini gafara. Manzon sama ne ya ce in na haɗu da kai in nemi ka mini addu'a. Shikenan sai ya masa, daga nan labarin sai ya haɗu, ya koma Yaman sai ana ta zuwa neman addu'a. A da ya ga haka kawai sai ya ƙaure koma wani gari da ba a san shi ba har ya rasu a can, kar ya zama fitina. Amma za ka ji mutum yana cewa wai shi waliyi ne, wai da kansa wai shi waliyi. Kaga mutum ɗan cali cali wani jahili sai zai ce maka wai waliyi ne shi, saboda walitakan ta zama abun banza. Ai malam, in malami yana magana za ka gane malami.
Mai ilimi yana magana zaka gane mai ilimi, amma daga maganganun mutum kai ka san akwai jahilci ne a tare da shi da wauta. Malami yana zama wawa ne, to wauta ne zallanta maganganun sa, amma yana ce maka kuma shi waliyi ne, wai shi waliyi ne, ya kai matsayin walitaka. Kaga akwai shirme a cikin wannan abu. Kaga shi yasa walitakan ma ta yi arhama, ta zama shirme, wanda kuma matsayi ne fa ba kowa yake da shi ba a wurin Allah subhanahu wataala. Zababbun bayinsa ne suke zama waliyan Allah, amma kowa ma ya je zai ce shi waliyin Allah ne. Saboda haka ya ce ba don kar ku zo ku cika mini ba, da sai muku wannan kira, amma ba zan yi ba, ba zan yi ba, don kar ku kai ni inda Allah bai kai ni. Aw qala, sai ya ce allahan, ai fi zalika allahan, wato a wannan irin wannan sauti shine allahan. Kalman raja muka ce shine maimaita sauti. Allahan kuma shine ka gyara sautinka da tarji'in, kana karatun, kana gaba, kana baya, kuma kana me, kana gyara ƙira'an, ƙira'an tana yin kyau, shine allahan. Wato kamar yadda zuwa hadisi, iqra alqur'ana bi luhunil arab, ku karanta alqur'ani da sautin larabawa, inda larabawa suke karatun qur'ani mai kyan nan, to kuma ku kwaikwaye su, ku dinga karanta haka. Wala taqra'uhu bi luhunil ajam, kar ku dinga karanta shi da sautin ajamawa, sune wa'inda ba larabawa ba. Saboda haka akwai sautin ajamawa ko akwai nagama ajamiya, shin yana karatu balarabe bai fahimce ka ba. Saboda haka ka karatu, ko kuma za ka samu akwai karatun amma sautin dai ba na larabawa ba ne, sauti ne na ajamawa wa'inda ba larabawa. Wani kuwa da sautin da kira'an duka ba na larabawan ba ne. Saboda haka larabawa da yaren su ne aka saukar da alqur'ani da harshen larabci. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin, kai bilisanin arabiyyin mubin. Saboda haka da harshen larabci, to shine allahan din kenan. Amma akwai wani abu da ake cewa talhin, wanda malamai suka karhanta, yukrahu qira'atul qur'ani bitalhin. Shi kuma talhin din mai da qur'ani kaman waƙa ne. Sai kai kana karatu ka ɗauki qur'ani kaman wani waƙa haka, kamar yadda mai waƙa yake direwa haka kai kuma kake dire qur'ani ka ja shi kamar da shi waƙa. Ai qur'ani ba waƙa ba ne, wa ma allamnahu shira wa ma yanbaghi lahu. Saboda qur'ani ba waƙa ba ne, in ka haka baka daraja qur'ani ba. Yanda ake rera waƙa daban, yanda ake kira'an qur'ani daban. Lalle a karanta shi da murya mai kyau, laysa minna man lam yataghanna bil qur'an. Ka karanta shi da murya mai kyau mai daɗi, wannan mujizan alqur'ani ne, a ji daɗin sa in ana karanta shi, amma ba kuma ka zo ka mai da shi kaman waƙa ba. Ai waƙa bai kai qur'ani daɗi ba. Sai za ka zo ka kwaikwayi waƙa, muryan waƙa, kuma ka ce da shi za ka yi karatun alqur'ani. In ka yaka ba daidai ba ne. حديث نقب حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا نوح بن قيس الهدامي عن حسام بن مسك عن قتادة قال ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، وكان نبيكم حسن الوجه حسن الصوت وكان لا يرجع. Wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. To Qatada ba sahabi ba ne, ya kamata ya ce me wani ya gaya masa daga cikin sahabbai. Yace ma ba'asa Allahu nabiyan, ya ce Allah bai aiko ni annabi ba illa hasan alwajhi, face mai kyakkyawan fiska. Wannan magana haka take, duk da hadisin isnadin sa bai inganta ba. Ba wani annabi mummuna, domin idan mummunan mutum ne to an samu fiskan aibanta shi kenan ko. To da haka za a dinga aibanta kawai wannan mummunan mutumin kuke sauraro, a babu mummuna. Sannan hasanar sauti, mai kyakkyawan sauti, sautinsa mai kyau, ba inda zaka kushe shi. Allah yana kare annabawansa. Yace wa kana nabiyukum, annabinku sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasanar sauti hasanar waje, ya kasance mai kyakkyawan fiska ne. Ayin ya duba madubi ya ga kyansa sai ce Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, kamar yanda ka yi ni kyakkyawan mutum ka kyautata halitta na, Allah ka kyautata ɗabi'una masu zama kyawawa. Saboda haka kyansa daban ne. Wannan Hassan Sabi ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida an-nisa. An halice ka babu wani aibi a halittanka kwata-kwata, kamar ma yanda ka ga dama aka halice ka, kamar kai ka tsara ga yanda aka halice ka. Yace ban taba ganin, ido na bai taba ganin kyakkyawan mutum irin ka ba. Sannan mata ba su taɓa haifan mutum mai daraja irin ka ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kyakkyawan mutum ne, ai mun karanta siffofinsa ba. Sannan hasanar sauti, mai kyakkyawan sauti ne, shi ma haka ne. Wanda ya ji kira'a manzo sama ya ce bai taɓa jin kira'a mai daɗi irin na manzo sama, bai taɓa jin sautin kira'a mai daɗi irin nasa ba. Saboda haka ko wannan Abu Dharr ya ce ka kotita Mizmaran min mazamiri ali Dawud. Da ya karanta karatu ya rera, manzo sama ya ce masa ka amma an baka garaya irin garayan Ali Dawud. Ana nufi an baka murya mai daɗi irin na so abin da mutanen Annabi Dawud. Amma manzo sama ya fi shi murya mai daɗi. So sai ya ce wa kana la yurajji'u, ya kasance yana karatu baya tarji'i. To kaga wannan kuma ya karo da waɗancan hadisan da muka karanta ba. Baya tarji'i, baya dawowa ya koma gaba, baya yin baya koma gaba, a'a yana yi mana, ga hadisai sun inganta. Da kaga anan ne inkari na karan take. Amma suna suka ce wa kana la yurajji'u, wasu suka ce a hayanan, wani lokacin baya tarji'in, baya zuwa baya gaba, kawai dare yake tafiya. Haka ne kuma. To kaga sai zama ma'anan hadisin duk daidai ne, amma isnadin sa dai bai inganta ba. Hadisi ne munqadi. Hadisi na ƙarshe: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسام بن حسان قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمرو بن أبي عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم ربما يسمعها من في الحجرة وهو في البيت. حديث حسن، أبو داود روي توشي أحمد. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الله يدد سو قال يتي: كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، قراءة manzon sama ta kasance rubbama yasma'uha man fil hujra, da yawa ma wanda yake cikin ɗaki wato yake jin ƙira'a, wa huwa fil baiti, shi yana gida. Wato manzo sama yana karatu a gida, wanda yake ɗaki yana jin ƙira'an, ko wanda yake wani ɗakin yana jin ƙira'ansa. In an ce alhujura ɗaki, albaitu kuma yana iya ɗaukan ɗaki, yana iya ɗaukan gida gaba ɗaya. So da haka kenan yana karatu a gidan, wanda yake ɗaki a cikin ɗaki yakan ji, kenan yana me? Yana bayyana, yana bayyana. To wannan kalmar rubbama tana zuwa littakasir wa tana zuwa kuma littaqlil. Rubba ɗalibin najaha, da yawa ma ɗalibai suke cin jarabawa. A wannan kaga wannan littaksir ne, don kaɗan ne masu faɗuwa. Kaga ɗalibai da yawa sun faɗi a kwas ɗinka, to kana da matsala. Ya kamata in kaɗan ne ma za a faɗi, da yawa su ci, to shine ka ƙware kenan a wajen karantarwa. In kuma ka ƙware a karantarwa suka faɗi da yawa, to kai mugu ne a wajen tambayoyi. Kana yin tambayoyi ƴar ƙurai ne kawai don kada abun nan. To amma rubbama yana zuwa da ma'anar littaqalil, don karantawa. Kamar nan rubbama yasma'uha, wataƙila ma wanda yasma'uha man fil, wanda yake cikin ɗaki ya ji. Sai an kace rubbama, wani ya zo ne, rubbama, wataƙila. Kuma ka ta rubbama shariba labana, da yawa ma yakan sha nono. Kuma rubbama shariba labana, da yawa kaɗan ne yake shan nono, duk yana zuwa da ma'anan wannan. Kaga rubba ghaibin raja'a, kaga wannan me shi yafi yawa kenan. So saboda haka rubba tana zuwa li taqlil, tana zuwa li at-takthir, gurgudu yadda ta zo ne, amma ta fi dai zuwa li takthir, wato wanda yake nuna yawan abu. Kuma na kira ne take zuwa bayan rubba, ma dinnan na kira ne. Suka ce wa rubba tati abadan musaddara wa la yali halismu illa nakira. Zaka ce rubba ghaibin, ba ka ce rubbal ghaibi ba, rubba ghaibin. So ina ga za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.